Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu girma, muna buƙatan mu daidaita, istiqama. Istiqama shine mutum musulmi ya daidaita, ya bi umarnin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayar, ya nisanci duk abin da Allah ya hana gwargwadon iyawansa, kuma ya da gaske, kuma yana sane, yana kulawa. Duk abin da Allah ta'ala ya ce a yi, ka tsayu duk tsanani, duk wahala ka yi shi. Duk abin da ya hana ka hannu shine sauƙi gare ka a wannan rayuwa, sa'annan kuma a rayuwa ta lahira. Wannan shi aka rasa, muka shiga bala'o'a daban-daban, rashin istiqama. Ga musulmai da yawa a duniya, ga musulmai da yawa a Najeriya, amma waɗanda suka riƙi tafiyar ta istiqama to sai wanda Allah ya zaɓa. Saboda haka wasiya ce wadda Allah ya yi a cikin Alƙur'ani mai girma wa annabawa da bayinsa manya-manya. Haka wannan wasiya Annabi Muhammad sallallahu ya yi ta, ya gaya wa sahabbai, sa'annan sun tsayu akai. Duk waɗanda suka ce Ubangijinmu Allah ne, mahaliccinmu Allah ne, wato musulmai kenan, wanda suka ce la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa'annan suka daidaita akan wannan kalmar, sun masaqamu. Allah ta'ala ce babu tsoro, ba firgita, abinda za su bari, inda za su je, lokacin mutuwa ba tsoro, an biya su saboda sun yi aiki, ba bakin ciki. Allah ta'ala ce wa ancaninka su ne ma'abota shiga aljanna, sakamakon tsayuwan da suka yi, sakamakon ayyukansu na dogewa, na tsayuwa, na rashin ja da baya kan addinin musulunci. Sa'annan Allah ta'ala ce lallai waɗanda suka ce Ubangijinmu Allah ne, suka daidaita, babu tsoro, babu su, ba nadama, ba firgita. Mala'iku kuma za su dinga sassauƙa a kansu, suna gaya musu, suna ba su bishara, suna musu albishir cewa inda za ku je muna tare da ku, dama a duniya muna nan muna tare da ku, ba kwa ganin mu, ko yanzu ma muna tare da ku har lahira, tare za mu je kabari, tare za mu duk muna tare da ku, muna ɗebe muku kewa, muna gaya muku maganganu masu daɗi, muna muku bisharan abin da Allah ta'ala ya tare da muku. Mu ne majibantan al'amuranku, duk wa'annan za su har mutum ya shiga aljanna sakamakon istiqama, daidaituwa. Annabawa Allah ya umurce su su daidaita, duk da irin tarbiyyar da ya masu. Shugaban su gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu Allah ta'ala ce da shi ka daidaita, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka, da waɗanda suka tuba a tare da kai sabai ku daidaita. Duk wani abin da kuke tsoro zan muku maganin sa. Kuma shi daidaita yana kawo amfanu ba su ƙirguwa. Daga ciki yafiyan Allah da gafaran Allah, daga ciki nutsuwan zuci, daga ciki wato ainihin mala'iku suna tare da kai tun a duniya, daga ciki shiga aljanna, yaddan Allah Tabaraka wa ta'ala. Maganin kuma shugabanni azzalumai shine talakawansu su daidaita. Idan talakawa suka bijire ma Allah, su ma shugabanni suka bijire ma Allah, sai Allah ya bar su kowa ya danna kowa, saboda duk ɗaya suke dama. Amma idan mabiya suka bi Allah, suka tsaya, suka yi istighfari, suka jajirce, to Allah sai kau da wa'annan shugabannin. Duk wani shugaba azzalimi ba zai kai Fir'auna ba. Fir'auna ya yi kisa, ya kashe mutane, ya kashe mutane, ya danna haƙoƙan jama'a. Ya ma ce shine ubangijin talikai. Ya ce kai bai san wani abun bauta ba idan ba shi ba. Wanda za a bautawa bai san shi ba. Jabarutun sa kai inda ya kai. Amma da Annabi Musa da Annabi Harun da mutanensa suka tsaya suka yi istiqama, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu maganin shi. Istiqama. Dan kai cikin suratu Yunus ka zauna da kyau, ka dubi ayoyin zaka ga darasi. Duk wani jabaruti Yana jabbarancinsa ne saboda mutane su ma sun bar hanya. Bai isa ba, saboda yana ja ne da waliyan Allah, yana ja ne da bayin Allah, yana ja ne da masu tsoron Allah. Amma su yi sata, ƙanana su yi sata, su yi zina, ƙanana su yi zina, su yi ɓarna, ƙanana su yi ɓarna, su yi hasada, ƙanana su yi hasada, sai Allah ta'ala ya bar mu da su. Yaushe ƙasa tana cikin irin wannan bala'i, in ban rashin tausayin shugabanni, ana cikin bala'i na ba za a je gona ba, ana cikin bala'i na ba za a yi kiwo ba a wurare da yawa, ana cikin bala'i na wayo Allah, ana ce an ƙara kuɗin fetur. A daidai lokacin da muke da ruwan nan a cikin teku, kuma mun samu wanda za su dinga fitar mana da shi. Ba jawabi, ba bayani, saboda baƙin zuciya da baƙin nufi da mugunta da rashin tausayi. To haka din ya faru ne saboda babu istiqamar mu talakawa. Bai yiwa alkawarin Allah ne ba zai bari ba. Annabi Musa da yake annabi ne jarumi ba na wasa, duk annaba a jarumai ne. Yace ya Ubangiji, ka ba wa Fir'auna mulki domin ya halaka kansa, ya halaka jama'a, ya azabtar da mu, ya tozarta mu. Ya Ubangiji, ka sa zuciyar Fir'auna ta yi kaushi, ba za ta yi imani ba. Annabi Musa ne wannan addu'a. Saboda bala'i, idan shugaba ya shiga ya sa mutane bala'i, sai kai mai wani lokaci addu'a na bala'i shi ma ya shige ta. Dan bai san ta ba. Yana gani zai kyawa a jirgin sama, zai kyawa a jirgin ruwa, zai kyawa a motar da ba za ta bashi ba, za ta kowa ma ya mutu. Ya addu'a mai tsanani. Allah ta'ala ya ce Annabi Musa, na ansa addu'an ka kai da dan uwanka Haruna. Kad ujibat da'watukuma, mun ansa, amma ga sharadi, fastaqima, ku daidaita, kar ku saba min, ku tsaya kawai ku ga abin da zan yi wa Fir'auna. Fastaqima, Najeriya, fastaqimu musulmai. Wallahi idan muka yi istiqama za mu ga abin mamaki a ƙasar nan. Ai dama akwai dukiyar zalunci ne kawai, da son zuciya, da rashin tausayin talakawa, da yin yadda da kai rama, da musulmin da kafirai duk ɗaya. Sai kaɗan wanda Allah ta'ala ba su rahama, kaɗan cikin kaɗan. Fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamun. Suka daidaita. Take Allah ta'ala ba da ansa. Fajawazna bi bani Isra'il ba fa atba'u fir'auna wa junudahu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il. Allah ya sa Annabi Musa ya shiga wannan teku ya fita, shi ma Fir'auna ya shiga, sai Allah ta'ala ya da shi gaba ɗaya, gaba ɗaya ba labarin Fir'auna. Sai dai ka je Misar gaggagawansa, mulki ta ƙare. Saboda istiqama, saboda fastaqima. Najeriya mu yi istiqama musulmai, matuƙar muna son hanya mafi sauƙi istiqama. Amma su yi bala'i, talaka yi bala'i, su yi zalunci, talaka yi zalunci, su yi zina, talaka ma ya yi zina, su yi abin da suka yi, talaka ma ya yi abin da ya fi nasu. Wallahi za mu daɗe. Allah ya kama na ɗauki. Annabi Muhammad, wani sahabi ya tambaye shi, ya ce Annabi ka gaya min zance wadda ba zan tambayi wani ba banda kai, gaya min, yi min wasiya mai ƙarfi, ba mai iya gaya min idan ba kai ba. Ya ce wasiya ta gare ka, qul amantu billah summa istaqim. Ka ce na yi imani da Allah yadda duk muka yi ɗin nan, duk musulman duniya sun ce amantu billah. Matsalar ita ce istiqama. Sai Annabi ya ce da shi summa istaqim, sa'annan ka daidaita. Dan adam bai iyawa da kai, jinnu bai iyawa da kai dan kai istiqama. Ko kurkuku aka kai ka, ko kashe ka aka yi, in kana da istiqama kana cikin wato ainihin gatan Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine matsalar mu. Matsalar maganin ta ba, Najeriya Allah kaɗai ya san abin da zai dinga faruwa. Tunda ba sauƙi kullum. Kullum ba sauƙi. Kamar ba a yi. Ina roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama.